Garin Shivaji Nagar wani ɓangare daga state ɗin Bangalore. Kamar kowane gari da yake India, haka garin Shivaji Nagar yake wajen harkoki na mutane tare da kasuwanci da zirga-zirga ta yau da kullum. Kamar yadda garuruwa da yawa suke ci gaba a India, shi ma haka garin Shivaji Nagar ya ci gaba ta ɓangaruruwa da dama. Sai dai ba a rasa faruwar wani abu ba irin wanda yake faruwa na ta'addanci a ɓangararruka na ƙasar India. Yana fama da 'yan ta'adda wanda suke yin amfani da ƙarfinsu wajen haɗa baki da 'yan sanda ko kuma 'yan siyasa wajen cutar mutane tare da cinye haƙƙin marasa ƙarfi. Bayan tsawon lokaci da aka yi a wannan gari, wannan abubuwa suna faruwa. Sai yau gashi wata rana an wayi gari babban ɗan ta'addar da yake wannan gari wani da ya fi shi ta'addanci ya kashe shi. Fayyaz maraya ne ɗan shekara 58, rikakken mai laifi ne.
Yadda aka samu gawar Fayyaz a garin Shivaji Nagar.
Kailash, yallaɓai, mun samu wani labarin daga wajen fama da mu.
Ko akwai wanda abin ya faru a gaban idon shi?
Babu, sai dai shi wannan ɗin babba ne a Shivaji Nagar. Barka da asuba, yallaɓai. SM Adgamaila, ɗan shekara 65, masanin kimiyyar siyasa. Ko M Ali ya sani? A bai sani ba, domin yanzu yana Mumbai. Ali ɗan Fayyaz ne, ɗan shekara 33, mazaunin Mumbai. Wai yanzu kana ina ne? A kawo, ina Mumbai. Ka gama abin da kake a wajen, akwai matsala ne? Dole sai ni? Ina so yanzu ka shirya gaba ɗayanka ka baro Mumbai, ina nan na jiran ka Shivaji Nagar. Kawo, kaga akwai TV kusa da kai? Eh, akwai. To kunna ta. Wafar ɗan Yau kwamishina, amma kai daɗe, duka abun mun gane cewa dama akwai target ɗinsa. Daman an daɗe ana target ɗinsa a kashe shi, kuma komai a kai ba. Muna duba kamar ya yallaɓai, kamar yadda Bill Gates ya yi suna a kuɗi a duniya. Ka san haka Muhammad Ali ya suna a ƙarfi, haka nan sai ƙarfi da binciken kai daɗe, kakkamar yin ƙarin taɓa ku akai. 'Yan sanda muna bincike akan haka, don haka abun zai ɗan ɗau lokaci ne saboda an san cewar wasu manyan mafiya ne za su aikata, sai a jira lokacin fitowar binciken. Mutum mai son ci gaba, ɗan kasuwa, mai hulɗa da 'yan siyasa, Fayaz, yau an samu gawarsa a tsakiyar garin Shivaji Nagar. A cikin garin Shivaji Nagar ɗin nan, shi Fayaz yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen da ake zargi da yin mafiya ko kuma yin wani ta'addanci na ƙarƙashin ƙasa tare da 'yan siyasa. Sai dai wannan kisan nasa ana danganta shi da cewar local mafia, wato ƙananan 'yan ta'adda su ne suka yi shi, wanda ake ganin Fayaz yana danne musu haƙƙuna ta wasu ɓangarori daban. Don haka shi Fayaz ana ganin cewar a wannan gari na Shivaji Nagar lalle lalle akwai wanda suke damun fakon rayuwa. Ke me zaki ce?
Ainihi abin da zan iya cewa akan wannan al'amari shine, shi fa Fayez da kake gani ba wai ɗan kasuwa bane ba kawai ko kuma mai hulɗa da 'yan siyasa. A'a, dama mutum ne wanda ya ƙaurin suna a mafiya. Don haka dole 'yan mafiya su ringa bin rayuwar shi.
Ita wace ce wannan karyar? Wannan mai gida ai masaniyar kimiyyar siyasa ce a garin nan. Shi kuma ɗayan babban ma'aikacin talabijin ne.
Mutum ne mai halatta kuɗin haram. Yana yi wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa da gaske. Sannan babba ne wajen safarar miyagun ƙwayoyi da makamai.
Ji dan uwa, akwai gidan TV Channel 9 suna program yanzu. Suna ta yin magana akan baba ne. Don haka maganganun su ba su yi daɗi ba. Na buƙatar ransu. An gama dan uwa. Dan uwa.
Za mu iya cewa ɗan ta'addar Shivaji Nagar ɗaya ya faɗi. Yakan buga takardu na ƙarya akan mallakan abubuwa da yawa.
Hannu za ka samu.
Ba zai yi saduwa ta Ba zai iya ba.
Ka sa hannu na ce. Cikin garin Shivaji Nagar akwai mai mun taurin kai. Ni ne mai baku umarni. Ni ne Fayas. Kai yaro, ina wa, ƙarasar da kwantena bakin ruwa.
Wannan wa.
Kaga ta wannan hanyar ne yake shigar da kaya marasa kyau. Kar kuma ka ce ba a sani ba, yana da ɗaurin gindin 'yan sanda, sannan zai tada bama bamai. Yana da sa hannu akan dukkanin wani ta'addanci, saboda haka ba kowa bane ba illa babban ɗan ta'adda.
Wata kaska wata sunan muske.
Shi kenan wane da ya kace mun dan uwana? Wa kashe mun dan uwana? Wa kashe mun dan uwana? Wa kashe mun dan uwana?
Ɗan iska, ka cika kuma kunne ba za ka bar ni tunani ba. Rufin baki mu ci.
Turka sun kashe mana mai amfani. Mu kun suka kashe mana mara amfani.
Kusa a san tun da aka yi aka faru kuma ne aka yi aka faru san ba san cewa ko mu ce za ka yi wanda da aka haka ba.
Ciki aka wannan
Da ku ƙyale Ku ce ku ƙyale ni.
In kamata a ce a san matsayin.
An aiwatar da aikin ne a cikin sauri. Mu nan zan yi aiki aka haka bincike mun tiyan iska. Bincike duk inda sun za ka samu mun shi yau ne ƙarshen sa. Ka gani ƙwarai ko dan uwa.
Ka ce ka bin magen da aka makure. Kai a halin ba mutum sautin ka. Eh, barkacin nasa.
Na tabbata yau kiyamarsa ta kama.
Ka daina ihun haka ka hana shi zuwa.
A yau zai tarar da tsunami tana jiransa.
Suna Ramda Anand, shekara 28, qualification BE, yana zaune a Wasu na Gauri.
Wai kai ɗan iska. Kokoron ba zai samu rahama ba. Daman ni ba rahama ba ne, ni rahaman mutuwa ne, ko lokacin ɗana ne ya cika to shi ma sai ya shiga. Kuɗa.
Ɗan uwa ka yafe ni. Wai, wai, na kali yake, kuma dai na ina. Na tabbatar yanzu kun gama min da shi. Kuna ina? A duk lokacin da ka ci karnuka sun daina haushi, to zaki ne ya biyo ta garken su. Kai kare, don har ke magana. Zakin Shivaji Nagar ne wanda yake cinye bururruka da kurayen da suke garin nan. A duk lokacin da azalumai suka ci sunan Ram sukan zamo kurame bebaye. To balle kuma wanda ya gan shi. Ya gama yawo, ya gama yawo. Na ce ya gama yawo. Ram, Ram, Ram! Bai kamata ka manta da Ram ba. Wannan wanda kuka bakanta zuciya, kuka shafe iyalinsa daga doron ƙasa. Mutuwarka ta zama lallai. Na ce ta zama lallai. Da kafin a ce na zo na tadda kai, ka ci abincinka na ƙarshe na dare, ka ci kaza in ka so, ko ka ci ɗan itace. Ba za ka wuce lokacinka ba. Sai mun haɗu. Rana zuwa yamma ta yi, ya kamata a ce a shirya komai da komai na yin jana'izarsa. Kawu, ku shirya duk abin da ya kamata ku shirya. Domin ni ban ga ta zama ba, in dai ina son ruwan zai zauna lafiya. To sai na ɗauki fansa abin da aka yi mai.
Shi kenan ka je inda rabon an zo an yi biyu kenan ba shi kenan ba.
Kai kawu!
Oh, ba da kai ai nake magana wani magana. Kai, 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 wai kallon me kuke mun ku ɗauke shi mu tafi ma.
ಆಸೆ ಆಸೆ ನೂರು ಆಸೆ, ಸೋತು ನಾ ಗೆಲ್ಲೋ ಆಸೆ. ನಿಜವಲ್ಲದ ಕಾಮನಬಿಲ್ಲ, ನಾ ಹೋಲಿಕೆ ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ, ಅಪರೂಪದ ರೂಪ ನೀನೇ, ಸತ್ಯ ಹೇಳುವೆ ನನ್ನಾಣೆ. ಆಸೆ ಆಸೆ ನೂರು ಆಸೆ, ಸೋತು ನಾ ಗೆಲ್ಲೋ ಆಸೆ.
ಕಂಪಿಸಿ ಇತಿಹಾಸವಾಯಿತು ಪ್ರೇಮಿಗಳ ಹಾಡಲಿ.
ತಂಪು ಚಂದ್ರನಂತೆ, ಬೆಳಗು ಸೂರ್ಯನಂತೆ, ಶಾಶ್ವತ ಈ ಸ್ನೇಹವು.
ಸಂಜೀವಿನಿ ಪ್ರೇಮವು.
ಆಗಾಗ ಮರೆತು ಮಾತುಗಳ ಹಾಡದೆ ಹೋದೆ.
ನಿಜವಲ್ಲದ ಕಾಮನವಿಲ್ಲ, ನಾ ಹೋಲಿಕೆ ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ, ಅಪರೂಪದ ರೂಪ ನೀನೇ, ಸತ್ಯ ಹೇಳುವೆ ನನ್ನಾಣೆ.
ಆಸೆ ಆಸೆ, ಏನೋ ಆಸೆ, ನಿನಗೆ ನಾ ಸೋಲೋ ಆಸೆ.
ಆಸೆ ಆಸೆ ನೂರು ಆಸೆ, ಸೋತು ನಾ ಗೆಲ್ಲುವ ಆಸೆ.
ರಾಯ್ರೆ, ವರುಣ್ ಕರೀರಿ. ಹೆಣ್ ಕರ್ಕೊಂಬನ್ನಿ.
ಪವಿತ್ರ ರೆಡಿ ಆಗಿದ್ರೆ ಕರ್ಕೊಂಬನ್ರಮ್ಮ.
ಪವಿತ್ರ ಕರೀತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಹೋಗೋಣ ಬಾ.
ಪವಿತ್ರ.
ಗಟ್ಟಿ ಬೇಡ, ಗಟ್ಟಿ ಬೇಡ.
Kai, waɗannan kayan ina za ku kai su ka ɗebo su, eh? Ina takardun ka na kafin tsautsayi ya faru sai takardun tsautsayi kake da su? Ya aka yi ɗan uwa mu koma baya kenan. Tun lokacin da aka haife ni, ni gaba na yau. Ban taɓa yin baya ba. A wannan lokacin ma ba zan ja baya ba. Daga nan ina kuka dosa? Baci gota. Kuma daga ina kuke? Banaras Nandu. Za ka je ka sadaukar da kanka ne? To ko za mu iya duba cikin motarka? Kuna da dama. Hey, ku buɗe min but ɗin motar nan. Ga mun mayafin nan. Ba ku da komai, ku wuce ku je. Yalla bai, za mu ga wannan tarin makamai ka ce ban su wuce. Ba zan aminta ce kana tare da masu laifi ba. Gane bai yalla bai. Baka ji maganar ɗan gidan Fayas ba Ali.
Na ce hatsari ne.
To kaga abin ya tare da hatsari. Da haka ba za mu sa kanmu ciki ba. Mu ci gaba da duba motocin mu jika.
Ram, ka san da cewa yadda muke, 'yan sandan garin nan sun mutane masu son sauyi, da haka suna ƙaunar mu, suna ƙaunar ayyukan da muke yi, ko da saboda ƙarshen kawo ta'addanci da muka yi.
Ba wai tsinta ne ba, haka aka haife ni tun ina ƙarami na. Haka na taso tare da mahaifina, haka tare da mahaifiyata, kamar yadda kowane ɗaki tasowa. Na yi karatu kamar kowa tare da uwata Lakshmi. Haka tamkar kowane yaro, ni ma na iya wasan cricket yadda ake yi. Haka na taso a cikin garin Shivaji Nagar tare da maƙota kala-kala, mutane kala-kala. A unguwarmu akwai Antaranta, akwai kawunan du, dukkansu maƙotanmu ne waɗanda muke zama lafiya. Amma ni na mai da hankali akan rayuwata ni kaɗai tare da 'yan wasanni na. Halina yana da bambanci tare da na 'yar uwata, don haka fi da farin jini wajen mahaifina.
Kai, duk wanda ya tsaya a hanya ku buge min shi.
Ba ni kilon albasan nan guda ɗaya, sannan ki bani kilon tumatir ma shi ma guda ɗaya.
Yawa yawa, a taka burki a nan. Ga wata nan tamkar mata daga Allah. Duba duba ga a yaro ne da ita, amma tamkar bata taɓa haifuwa ba. Ɗa yaro, ɗa yaro, ɗa yaro. Kinga, kinga, idan kika ga yaron ki gida, mu a nan muke zama, a nan muke rayuwa. Kowane lokaci muna da kayan rayuwa. In kika zo gurin mu komai ba za ki rasa ba. Amma kowane lokaci muna farin ciki da zuwa ku irin ku. Eh, domin yaron ta yadda yake kallon ka. Rabu da shi kai, yaro ya ga sabon babansa ne. Ko yaro? Kin ga kowane lokaci na ce miki ke muna maraba da ke ka'ida ce, ka'ida ce mai gida.
Ai kuwa
Tawo guri na ya bata. Mai gida za ta zo kuwa? Me zai hana ta zo ranar Monday ko mai Litinin, awa Litinin free nake. Dan haka sai ki zo ki same ni kawai, ba komai. Mai gida, kaga tana tafiya kuma. Mutum ne tana tafiya kuma. Kyale ta, ƙyale ta, wannan ma wata alama ce ta za ta zo. Za ta zo za hutawa ta a cikinta.
Mama!
Menene?
Paketin abin da wancan suke faɗa ne?
Kai me za ka yi musu?
Ni kika bani zan je in kashe su duka.
Kai kashe mutum abin wasa ne?
Paketin da suke cin gidan ci mama.
Kai bari, ba na so irin wani.
Ba su ƙara ciwon ta mutunci ba, na rantse.
Duba ta turo ɗan tsuntsunta. Sai mu kashe shi mu cinye. To wannan ina ya isa a ci. Ai wannan ma idan na ci sai ya makale mun a haƙori ana ni sakace. Sai dai in zuwa ya yi wasa kawai. Ɗan yara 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 yara.
Wannan gargaɗi ne kaɗai a gare ku. Kar ku bari ran da zan dawo kanku.
Hey, kowa ya sha zamansa. Dukkan bodar da aka zo ana tambaya ta wata ƙasa ce. Kuma daga wace bodar kuke masu gadi? A dan me ɗiɗi ta yi, daga ina kuke na ce muku? Kar dai girin gidi shi yasa. Ku ce guri na kuka zo.
Hey,
Ko wai dan ɗiɗi ba ku hankalta da abin da na faɗa ba? Wanda bisa hanya ta ba uwar za ta haifi wani.
Damun na ƙyale kun tafi ne domin na ga gudun ruwan inda za kuma da can. Ba zai yi wa ce duk sanda kuka dama sai ku tsare mana hanya a cikin garin nan ku kame mana rigingimu da takubba ba. Da haka idan ba so kuke in subarbaɗa mutum harjaji ba, ku ɓace mun da ya gani akan titin garinmu. A ta ciki da ce.
Na rantse da abin da nake bautawa. Kada ku ƙara shiga cikin hanyata, domin wannan duniyar nan ta wace.
Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad.
Baba, ba zan taɓa yafe musu ba.
Mun haɗu da shi akan hanyarmu, amma ACP Patel ya shiga tsakaninmu da shi.
To yanzu Ali, idan ka daga taka gidan kashe mu za ka kenan. In ya so makabartar garin nan ta cika ban damu ba. Ba kowa ya koma ya zauna. Zauna, na ce ku zauna. Yau kuma wani sabon salo ne da na iza da bindiga. Kai! Wuta, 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 wuta,
A
nan ne asalin gidanmu, nan ne asalin inda dukkanin wani abu da nake takama da shi yake. Gidanmu kenan, gidanmu mai albarka wanda ya zama mana tamkar abin bauta a wajen mahaifiyata. Mahaifiyata malamin makaranta ce a wata ƙaramin makarantar firamare. Ta kuwa ta samu aiki a matsayin software engineer, sai kuma ni wanda nake ƙoƙarin haɗa BE na a engineer.
Mama, ki zo fa mun makara. Ina dakata, dakata, dakata.
Kai Ram, kakka manta.
Kai polish ɗin kujerun gidan nan, ka ji?
Yanzu ma ba kya ganin ayyukan da yake gaba na shi na gama ne polish.
To ai dai ban ce ka katse ayyukan ka ba, kai
Yanzu ma da aikin gidan ni zan dinga yi, shikenan ku je.
Na dai gaya maka kar ka manta, sannan akwai ragowar kayan da baka wanke ba jiya, ka wanke su, ka ji? Na dai faɗa ma, sai mun dawo.
Ke sai kun dawo.
Shikenan, sai mun dawo, sai mun dawo.
Sai kun dawo.
Mahaifiyata, yayata, sai ni. Lokaci na tafiya, wata rana ta zo wacce muka samu ƙaruwa cikin iyalinmu. A ranar ne yayata ta zo da abin mamaki, ta je ta yi auren soyayya. A lokacin da mahaifiyarmu ta gani, to ban san me ta fahimta ba, amma dai ranta bai yi daɗi ba. Ta kaɗa kai ta tafiyarta, to amma kuma dole ne mai sasanta komai. Fahimtar da mahaifinmu da mahaifiyarmu ya rataya wuyana.
Karki damu, karki damu yayata, ba ku ba gani ba. Shigo, bismillah.
A haka na je cikin roƙo da daɗin baki tare da taushin murya da lallaɓawa domin mahaifiyarmu ta amince da auren da yayata ta yi. Haka kuwa na samu ɗin.
ಆರತಿ ಎತ್ತಿರೆ ಆರತಿಯ, ನಮ್ಮಕ್ಕನ್ ಗಂಡನ್ಗೆ ಆರತಿಯ, ಒಳ್ಳೇದಾಗ್ಲಿ, ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ, ಒಳಗ್ ಬನ್ನಿ.
A cikin shekara guda kuwa suka albarkantu da samun yara guda biyu tagwaye, aka samu suna Bindu da Hindu. Haka muka ci gaba da rayuwa da yaran a cikin gida cikin farin ciki, kowane lokaci tare muke abubuwanmu.
A, ni ma ba kamar yaro yake a dole in wasa na ba. Oh, baba.
Amma fa wannan hali da yake tsakanina da mahaifina har yanzu bai canza ba.
Kana ji, ka yafe shi mana, haba. Ram, ka fito a ci abinci mana.
Shanta, tunda dai ba zai fito ba, rabu da shi mana.
ಇದೇನು ಹೊಸ್ತಾ ನನಗೆ? ಸಾಂಬಾರ್ ಬಡಿಸು.
Ranaku su wuce, satuttuka su wuce, shekaru su wuce, har wata rana Siriki na Santosh ya yi niyyar yin wata tafiya zuwa ƙasar Canada.
Ka madara.
Ton ಟಡನ್ ಟಟಾನ್.
Barka da asuba, kawu.
Barka da asuba, ɗana.
A zahirin gaskiya waɗannan yara da Bindu da Hindu sun fi shakuwa da ni sama da mahaifiyarsu.
Kai Ram, ka ga wannan yaron ba Son wanke baki yake yi ba, ka tilasta masa yau ya wanke.
Ina, ai ba zai fita daga nan ba sai ya yi brush.
Ki kuma zama mai ke a nan gun? TV nake kallo. Kallon TV. Kina kallon TV dan uwanki yana yi wa yaranki wanka. Me laifi? Duba mama. Kin gansu? In ba shi ba za su yadda in musu ba.
Mama, me haka? Ki tafi ki maki yaƙin gaban ki.
Kai kai kai, ka kare musu wanka.
Ai, mama, sai ta faɗa dan kullum ni ne
Ki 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 musu maza.
ಓಕೆನಾ? ಓಕೆ ಓಕೆ. ಆಯ್ತು ಆಯ್ತು.
Bayan tafiyar Santosh, tun daga can ƙasar yakan yi mini waya. Hello? Ya yake diya ta?
Sai yanzu zaka bugo mu waya ko?
Yayan tagwaye suke.
Yan tagwaye suna waje suna wasa. Ram, baban tagwaye yana magana.
Ni ma ai baban tagwayen ne, ni ki ga ma aiki nake.
To ya ce dai aiki yake yi.
Sanu sanu sanu, kaji yaro na, sanu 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 gaba sanu sanu, sashi muje. Mai gida, a yi haƙuri, ban lura ba ne. Ka bi a hankali, ka bi a hankali likita, ka ce kai ma a sannu, kai ma a sannu, ciwon da zafi, da zafi ciwon. Ram kenan. Babu wani abu ai da ya sami yaron, ba wani ciwon kirki bane idan aka yi la'akari da na bayan ka. Kaga dan uwa, ka yi haƙuri, ka yafe ni. Yadda na ga yaran ne a cikin jini shi yasa har ka gana yi maka wannan, amma ba wai nufi na in kwarar da kai ba, ka yafe ni kaji.
Ram, yanzu ka kai wa yaron mutane akan wani ɗan laifi wanda bai cancanta a ce ka yi mishi irin wannan ba.
Mama, da a ce abin nan hatsari ne ya faru ba zai kuma ba, amma ganganci wannan kuma shine aikin da kawo ya kamata. Yau da gobe har zaman mu ya ƙare a inda muke, muka samu gidan kanmu, shine wannan gida da nake alfahari da shi. Muka dawo kuma cikin 'yan uwanmu da abokanan arziki.
ನೋಡು ಮನೆನ.
A kowane lokaci abinda mahaifina yake tunani shine in dai wannan ƙwallo yana tare da ni, to zuciyata ba taɓa saisaita ba.
Babiciya, Babiciya, ina fitowa. Ki fito ba bakara fa. Ai ban san shirin da nake ba har yanzu.
Da za a ce ko kowa ya faɗi zaɓin zuciyarsa, to ni da na ga zaɓin ta kenan. Kai, ku zo mu ji.
Jira ni minti ɗaya, ina zuwa. To shi ke sai ina jiran ki.
ಹೆಚ್ಚಿದೆ ನಾ ತಿರುಗಿ ದಿನ ಚಿಟ್ಟೆ ಮೈಗೆ ಹೊರಗೆ ಹೊಸ ಹಬ್ಬ ಶುರುವಾಗಿದೆ. ಖಾಲಿ ರಸ್ತೆಗೆ ನಾ ಕಲ್ಲರ್, ನನ್ನ ಕಂಡೋರೆಲ್ಲ ಚಕ್ಕರ್, ಕಣ್ಕಚ್ಚಾಟ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಹುಚ್ಚುಚ್ಚಾಗಿದೆ. ರಂಗೀಲ ರಂಗ್ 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 ರಂಗೀಲ. ನನ್ನ ಮೈಯಿಂದ ಹೊರಹೊಮ್ಮುತ್ತ ಬಂದ ಹೊಳಪಿನ ಬೆಳಕಿಗೆ ತಾರೆಗಳ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಮರೆಯಾಗಿ ಅಮಿತಿಹುದು. ನಾನೇ ಸುತ್ತುವ ಭೂಮಿಯು ನನ್ನ ಸದ್ದು ಹಾಕಿದೆ. ಕಪಿ ಕಪಗಳ ನಡುನಡುವಲ್ಲಿ ನಿದ್ದೆ ಮರೆಯದೆ ಕಲಿಯುವ ಹೊಸ ಹೊಸ ಕಲಿಕೆ ರಂಗೀಲ. ಹೊಸ ರಂಗಲ್ ಬಂದೆ ನೋಡ್ ಬಂದ್ರು ಕಲ್ಲರು.
See, that's what I like. She confident, knows what she wants. Ain't poppin' shit, ain't changing plans, but we bout to dip now. On the contrary, she ready to swim.
ರಂಗೀಲ ನೋಡಲು ನಾನು ನೈಸಾದ ಮಲ್ಲಿಗೆ ಮುತ್ತಿನಂತಿರುವೆ. ಇಲ್ಲಿಯ ತನಕ ಯಾರೊಬ್ಬರು ಮುಟ್ಟಿಲ್ಲ. ಬರೀ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣುವ ಬೊಂಬೆಗೆಲ್ಲ ಸ್ನಾನ ಮಾಡಿದೆ. ತಲೆ ತಿರುಗಿಸ ಹೊಸ ಹುಡುಗಿಯ ನಡುಬದಿಯಲ್ಲಿ ಬರೆದಿದೆ ಥರ ಥರ ಚಿತ್ರಗಳು. ಹೊಸ ರಂಗ ಬಂದೆ ನೋಡ್ ಬಂದ್ರು ಕಲ್ಲರು. ಹೆಚ್ಚಿದೆ ನಾ ತಿರುಗಿ ದಿನ ಚಿಟ್ಟೆ ಮೈಗೆ ಹೊರಗೆ ಹೊಸ ಹೊಪ್ಪಾನೆ ಶುರುವಾಗಿದೆ. ಖಾಲಿ ರಸ್ತೆಗೆ ನಾ ಕಲ್ಲರ್, ನನ್ನ ಕಂಡೋರೆಲ್ಲ ಚಕ್ಕರ್, ಕಣ್ಕಚ್ಚಾಟ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಹುಚ್ಚುಚ್ಚಾಗಿದೆ. ರಂಗೀಲ ರಂಗ್ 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 ರಂಗೀಲ.
Kowa a ina take, inda a cikin unguwan nan take, to ba za ta ɓace wa ganina ba. A aka yi magana san ya mai gaban shi Lala, ka mun shayi kofi ɗaya nan.
An yi wasan ka sosai yadda ya kamata. Aga, ga sabon kwastoma ya zo, ba shi me. Ku za a gaya mun farkon kyaftin da India a cricket?
Binka Agarwal.
Haka ne ko?
Ka ga baka ji ba, ba shi bane. Ajit Wadkar, 1975.
Na ga alaman ka san cricket da yawa. Gaya mun wani lokacin ne Sachin ya fara ɗaukaka a India?
September 9, shekara 1994, wasan a birnin Columbus a Australia.
Ha ha, ka san cricket da yawa kai kuwa ɗan uwa.
Inda ne daga Nirmala. Suna Ram, ana kira na Nano.
A ƙwarai ku dan wasan da zuwa, sunana Akbar. Ina kyaftin ɗin tim ɗin.
Salamu alaikum. Hi, ni kuma Ritesh. Hello, ni kuma Gawaskar ko?
A aba aba aba. To bayan dai haka ne kuma sunana A kai kuma sai ka zaɓo kowa suna.
Bayram ko?
Ni ɗin nan da ganni ni ne shugaban bat na wannan tim ɗin namu gaba ɗaya. In dai aka yi wata nasara ne. To a saurara, a saurara, ma kun cika bako da hira, kun cika bako da hira, a fara bashi shayi. Sannan da zuwa bako, sannan ka da zuwa Shivnagar.
An ta kira cikin gida, an aiko ne.
Wa ke nema? Ke daga buɗe mai gida saki sama. Ke sako. Oh, zuwa kika ki faɗa abin da kika gani a makaranta ko?
Yata, yata, yata.
Am ke kuma fa?
A Ni ce makociyar ku ta nan ƙasa. Mama ta ce ta aiko ni cewa Fashi Nagar tana nan ne. Ko ina take? Ta je kasuwa ta dawo. Yawa, amma lokacin da aka buɗe min ƙofa, wani saurayi ne, shi ma ɗan nan gidan ne. Wani abu ne? Ai a can makaranta ne, wani abun mamaki. Me? A filin cricket ne.
Ka cire tsinkenka, filina ne.
Kai za ka cire naka. Dan nawa ne.
Ni a makarantar nan, tamkar chief minister ne.
Ake ɗin ba kowa ba ne face bawan talaka.
Ka yi sa'a a filin wasa ne da tun na fi dare ni, da ka ja jiki ka na kware ka.
Kwari juna ne, na gaya maka baka da himmar da zaka kware ni. Ni a kowane lokaci da ka ganna ina tafe da abin da zan ci nasarar mazaje da shi.
To daga yau ko shi kenan, dukkan sa'ad da kake takama da ita da ƙarfi ta zo ƙarshe da ke kan ga mai rana.
Amazing.
Mutane ba sa kiyayewa da abin da kunnen su ya ji, sai dai abin da idan su ya gane musu.
Idan har ka ƙara shiga harkata, to sai na sassaɓa maka kamanni. Haka ya ringa yi, yana tsorata da su. Anti, aka ya ringa yi musu, yana ba su tsoro. Baki sani ba anti, wani dole ya tafi da zuciyar 'yan mata, kuma dukkanin yarinyar da ta samu ya so ta yi sa'a. Ai baki sani ba anti, a cikin makarantar ma sai an samu yarinyar da ta ce tana son shi, ni na sani.
Pavitra.
Ke yanzu a ce duk daɗin tufa ba kya son ta ne, me yasa ne? Yawwa, gashi nan.
Ke ‘yan mata, me yake a nan wajen maza? Ke?
Ashe wannan wani ke koya ban sani ba? Wai, ke ce wai? Ki je ki brush ne? Ki je ki brush mana. To wai zai brush din tsakanin ni da ke? Su kuma wannan sun haukace ne?
Maya.
Shi ke sa'ad da kike nema wasu sun samu.
San abin nan da na riga na yi mishi, ni kaina na san raina ya ɓaci, amma na riga na san cewar ba zai taɓa son su ba. Ni na san zai so. Wai ke ɗin waiwa ke 'yar aikin gidan ce? A'a, ni ba 'yar aikin gidan nan bace ba, ni yarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Oh, yasa uwa ɗaya uba.
To kyakkyawar yarinya 'yan mata, yawa na kama. Kice kike mun canjan allo a ban ɗaki ko? Ba ke ba ce? Ke ce? Ke ce wadda kika canza allon mata zuwa maza ko? Ke yan renin hankali ce ko? To bari ki jin gaya miki, na huɗu wannan fensir ɗin sai ya fito tsakiyar kanki. Kwarai mu je, kama kunnenki. Mu je, mu je, mu je, mu je. Kama kunnenki na ce, riƙe mata jakarta.
Kawo riƙe miki.
Maza ɗaya, biyu, haka ake yi.
To tunda ka iya ba sai ka ci gaba ba?
Ka ga mu da ɗiɗi. Ki ko na soke ki da wannan fensirin. Biyar, shida. Ci gaba, ci gaba, ci gaba, sai kowa ya shiga zaki shiga. Ci gaba, ci gaba na ce miki, sai kowa ya shiga. Sai ka ce ba yarinyar Indiya ba. Ci gaba, idan na ƙara kama ki da irin wannan laifin sai na kai ƙara ki Za ki sheku sai na maki bayan kin faɗa baki shirya ba.
gidanmu kuma.
Hau na ce miki, shiga shiga mota. Kuma nan gaba idan kika ƙara aikin ga dai abin da ne miki ba zan raga miki ba.
Ba zan daina ɗin ba. Ba zan daina wasa da kai ɗin ba. Wannan ma da ka gani kaɗan ne, bari ka ji na furta yanzu. Ina son ka.
ಕರಿಯ ಕರಿಯ ನಾನೇ ಸೆಲ್ ಫೋನು ನಿಂಗೆ. ಕರಿಯ ಕರಿಯ ನಾನೇ ಸೆಲ್ ಫೋನು ನಿಂಗೆ. ಹಾಟಿಗೆ ಕೊಡು ನೀನು ಮಿಸ್ ಕಾಲು. ಹಾಟಿಗೆ ಕೊಡು ನೀನು ಮಿಸ್ ಕಾಲು.
ಬೆಳ್ಳಿ ನೀ ಪ್ರೀತಿ ವೈರಸ್ಸು, ಹಂಗಾಗಿ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ ನನ್ನ ಹಾರ್ಟು, ಹಂಗಾಗಿ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ ನನ್ನ ಹಾರ್ಟು.
ಕರೆನ್ಸಿನೂ ಹಾಕಂಗಿಲ್ಲ, ಬಿಲ್ಲೇನು ಕಟ್ಟಂಗಿಲ್ಲ, ಆದ್ರೂನು ಪ್ರೀತಿ ಫುಲ್ಲು ಮಾತಾಡುತ್ತಲ್ಲ.
ಇರಲಾರ್ದೆ ಇರುವೆ ಬಿಟ್ಕೊಂಡ್ ಸೆಲ್ ಫೋನ್ ಜೇಬಲ್ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ ಮಿಸ್ ಕಾಲ್ ಹುಡುಗಿ ಕ್ಯಾಚ್ ಆಗೋದ್ನಲ್ಲ.
ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಸಿಗದೆ ಹೋದ್ರೆ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾಡು ನೀನು, ಪ್ರೀತಿ ಸಂದೇಶ ನನಗೆ ಮುಟ್ಟುತ್ತಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಡೌಗಳು ಮಾಡೋದಿದೆ ಎಲ್ಲ. ಕರಿಯ ಕರಿಯ ನಾನೇ ಸೆಲ್ ಫೋನು ನಿಂಗೆ, ಹಾಟಿಗೆ ಕೊಡು ನೀನು ಮಿಸ್ ಕಾಲು, ಹಾಟಿಗೆ ಕೊಡು ನೀನು ಮಿಸ್ ಕಾಲು. ಮೆಮೊರಿ ಕಾರ್ಡಿನಲ್ಲಿ ನೀ ನನ್ನ ಸೇವು ಮಾಡ್ಕೊ, ರಾತ್ರಿ ಬೆಡ್ರೂಮಿನಲ್ಲಿ ಕದ್ದು ನೋಡಬಹುದು.
ಆನ್ಲೈನ್ ಡೇಟಿಂಗ್ ಮಾಡೋ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ವೈಬ್ರೇಟರ್ ಮೂಡಲ್ಲಿರೋ ಹಳೆ ಸೆಲ್ಲು ನೀನು.
ಓ ಟಚ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ನಾನು, ನೀ ಟಚ್ ಮಾಡು ಬಂದು, ಎಲ್ಲ ಔಟ್ ಗೋಯಿಂಗು ನಿನಗಾಗಿ. ಈ ಆಪಲ್ ಫೋನು.
ವೈರಸ್ಸು ಹ್ಯಾಂಗಾಗಿ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ ನನ್ನ ಹಾರ್ಟು, ಹ್ಯಾಂಗಾಗಿ ಹಾಳಾಗುತ್ತೆ ನನ್ನ heart.
Eh, Ram, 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 Ram ɗina kenan. Wato ka ga batuwa fa akan yarinyar da gaskiya na ga alama.
Kai kawu, kawu, rufe bakinka.
Ai kawai kamata a yi ka sanar da ita tun ma kafin wani can ya je ya riga ka.
Zamana a Shivaji Nagar, hakika na samu farin ciki, na samu walwala, na samu jin daɗi kafin al'amura su rikice mun tare da matuƙar sa'a. Ɗanwa.
Na jin ka ɗana Ali, yaushe za ka bar Mumbai din ne?
Baba, rabu da ni da ɗan zaman nan ɗin tukunna, saboda ina shirya wasu 'yan kitimurmurori. Saboda yanzu na fara hulɗa da manyan kamfanonuwan ƙasashen waje.
Haka nake son ka ɗana.
Kuɗi sun fara samuwa, baba.
Hai, amma abun yayi daɗi ba.
Idan ka dinga yi min kawai addu'a, baba.
Kada ka damu, kada ka damu yaro na. Wani lokaci ne maka. Ikbal, a wannan takardun.
Ina jin ka ɗan uwa.
Ina so a tura wa Ali su can.
Shikenan ɗan uwa, ba.
Domin ya ci gaba da business ɗinsa.
Ungo jika. Ɗan'uwa, ɗan'uwa, wani bakwa ga ya dinga ruburbuɗan ma unguwan nan.
Haɗa kayanka, haɗa kayanka, na ce ka bar mun gidan nan, ka tafi, ka koma can garinmu, ka koma can ka zaman ka. Ni na gaji, na gaji da wannan abu naka. Ke kin san wanda ya taɓa, kin san wanda ya taɓa. Fita, fita za ka yi, ba za ka sha ba ka shi ka.
Aba, bisa
Saboda da abu da yaron da yi. Da dai ba kan ku zai kare ba, tunda ba kan ku zai kare ba, ai ba furunku. Ko kun yi ta ba, kun yi ta ba, yaran da ci gaba da zama a nan musiba zai dawo mun, musiba zai ja mun.
Ina so a duba min duka lungu da lungu da sako da sako daga jin Shivaji Nagar a gani cewar wai waye wanda yake da ikon ya taɓa min mutane na. Ai, ka san inda yake.
Lalle da yi riki masa na sayan uwata, yanzu ya je ya taɓa waɗanda sai na rasa kowa da kowa da ake nan. Na roƙon ka ni dai ka bar min gida na, na roƙon ka ka bar min gida.
Kai haƙuri, Mr. Rawo, kai haƙuri. Ram, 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 da ciki, da ciki, da ciki, Ram, su ku komo. Ko da a ce garin Shivaji Nagar zai kama da wuta, ni ba mai fita bane daga cikinsa. Idan suna aman wuta, ni ba za su yi ta ƙona ni ba. Saka idanu. Wannan kiran wayar ba daga Mumbai ba ne. A ɗan uwa, to ka ta daga ta. Daga ka sa sufuri ta ɗan uwa.
Alo, alo, alo.
Alo, Rawo ne.
Ni ne, ni ne ranka ya daɗe. Iya haƙuri da abin da ya faru. A yafi yaran da ya huɗu. A turo masa mutane. Za su kashe shi, a yafe shi. Mai gida, kana ji na?
Ina sauraron ka, Rawo. Yaronka ya aikata babban kuskure.
Daga wannan ba zai ƙara ba, ba halin saboda ba zai ƙara ba. Ya haƙuri, janye.
Shi da ruburbuɗan man mutane, babansa da tuba. Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi.
To da yawa da to da yawan sa mai gida ya fi.
Zan duba, zan duba na ga abin da zai yi.
A yi haƙuri mai gida, a yi haƙuri, a yafe masa, a yi haƙuri, a yi masa afuwa, wannan dai ƙara roƙo.
To afuwa kaɗai da za a iya yi ita ce za ka samu ɗanka a rayu. Kashe shi.
Aikata kuwa wannan abin da ka yi fa daidai yake da a ce ka ba da ranka.
Tun lokacin da na mallaki hankalin kaina na tabbatar da raina na aro ne.
Gafara, gafara, ina ram nan yake?
Za ta kai.
Wannan shi ne abin da zan faɗa maka, gashi yanzu sun koya maka kashe mutane, yanzu haka ya dace.
Shanta, Shanta, me yake yi haka na gaya miki? Daina.
Menene laifin wannan yaron? Ni na mai laifi. Ni ko me na aikata wa kaina a matsayina na uba? Kai cona, kai cona. Wani aiki ne wanda shi ɗan ya sa ni aikatawa, wanda ya sa ni matuƙar kai cona da na sani yanzu. Abin da in ba ni na faɗa da baki na ba, babu wanda zai yadda a ce na aikata irinsa. Abin kunya ne gare ni a ce yanzu ina zuwa in yi caca.
Na shiga uku.
Da yanan an lashe yan kuɗaɗen naka.
Hey, jira na gani yanzu. Dan uwa, ina son ganin mai gida yanzu. Dan uwa yes. Dan uwa yes. Lokacin da muke tsaye a wajen abin bautan mu ba ma tunanin kowa sai shi ɗin kaɗai. An cinye ni a wasa ne. Oh, an cinye ka a wasa, to mu yanzu me zami? Haka dan uwa. Wasu 'yan kuɗaɗe, wasu 'yan kuɗaɗe za ka bani sada masu. Hakika ka iya saurin gamsar da mutum da magana nan da nan ka faɗa, kai ɗin ƙwararre ne na gaske. Amma ka sani akwai sanin da za ka yi. Na sani, na sani ɗan uwa. Mubaz.
To dan uwa.
Kai da yana, to shi ne lokacin da su ba ɗan uwa ka amince da shi kawai. Eh, wani magana amince da shi yake. Oh, ai na san baka da wasa. Haka wannan kuɗi da na karɓa aka cinye su. Shi kenan daga wannan lokaci ai sai na daina zuwa wajen cacan Fayyaz. Shi kuma Fayyaz daga nan ya sa abin farauta suka fara farauta.
Dan wakila. Ina nan ina ta shirya kuɗin nan.
Dan uwa yana ɗaga ma kafa ne saboda mutuncinka da aikin da kake a ofis, amma lallai lallai ka san da za ka da kuɗin nan. Suleiman, Na so ka sa ido a kansa sosai.
Na ji dan uwa. Dan uwa.
Ga na makara a wajen aiki. Ni ba na son da zai bugo mu a lokacin da tafi aiki.
To ka an samu ba sai ka ce zaka.
Ki mace da Allah malama, yar uwa. Riyaz ne ke yin magana.
To sai dai mai gidan kuma ya tafi ofis.
Oh oh oh. To ke ya kuke a gidan? Na fatan dai kuna lafiya.
A mun gode wa abin bauta.
To lallai ya kamata ki dinga kula da mijinki yadda ya kamata. Haka aka san matan Indiya da shi, saboda shi rai rai ai na aro ne. Da haka ne miki fatan zama lafiya. Wannan addu'a Fayyaz ce. Kai shi ba, zo nan.
To yalla bai gani.
Idan ka ɗaga wayan na aka ce Fayyaz ne, ina so ka ce ba na nan.
Yalla bai so bi fa kenan yana buguwa ina cewa ba kana.
Kai ba jarumi ba ne.
An gama mai gida. Kinak da yanan baya nan sai dai ya ƙara bugowa an jima za ka same shi.
Fayyaz, ni za ka yi rainin hankali. Gashi zaune kusa da kai. Ƙarya zai koya maka. Kai da nan sauraron naka ji. Ni yadda kake gani ba ƙaramin mura mutunci ba ne. Ban fiye jin ba. A lokacin da na tashi aiwatar da ayyukana ba ni da mutunci ba ni da imani. Na baka iyakan lokacinka.
Amma na ga ba za ka yi amfani da shi ba. To yanzu ka saurare ni. Ba wani lokaci da zan ƙara baka. Kai dan iska, kuɗin Fayyaz zaka ci? Na baka daga yanzu zuwa faɗuwar rana, ka zo ka biya ni kuɗi na. Idan ko ba haka ba, gidanka ya zama nawa. Ya zama nawa.
Dayanan, takardu duk sun ci gaba.
Haka ne, suka duba ga abu mai yiwuwa labai.
Haba Dayanan, irin wannan babban waje naka, ai ba za ka bari aka ce ai masa kuɗi ba, sai ka faɗa mu ji.
Ai ina ganin babu wani abu. Yallaɓai, dan ba za ka zalunce ni ba.
Ya kai maci amana. Oh, mai arziki, kai ne wanda za ka sai gidansa? Eh, warai kuwa ni ne dan uwa, kuma takardu ya kiyaye. Kai kuma bayan takardun gida suna nan Fayyaz, shine za ka zo ka sai da wani ka damfari Fayyaz kenan ko? Ka je, Fayyaz na kiranka. Ɗan ɗiɗɗiɗɗi.
Na ka bari magana.
Bayan ka aikata laifin ai an gama magana.
Yanzu shi kenan ka ƙara dagula komai.
To nan
Yanzu ka faɗi fitar da za a yi, don ba ma kai kanka mu kanmu ka ja mana bala'in Fayyaz kenan.
Kai da nan ɗauka abin da ya mun kenan. Ta Fayyaz, ta Fayyaz, ba abokin yin ka bane, ka kuri ka ƙyale shi Fayyaz. Cinye mun kuɗi ɗin ka ya gurguza wa mutane kuma haƙuri ba ku. To ya kuri zai ku shi ba. Ya na da ya sai na kashe wannan yara. A wannan wani sai na Fayyaz. Na riƙe mutum ka Fayyaz, ka
yi mutuncin mu Fayyaz, ka tuhu mutuncin mu ka ƙyale shi.
Kai, kai, ka gaya ɗanka wannan lokacin na yafe shi da abin da ya aikata, amma in ya ƙara yi sai na yanka wuyansa. Ya ce sai na yanka wuyansa. Da kuma na baka awa 24 ka zo ka cike takardu da abin da ya rage ka cike, don duk garin Shivaji Nagar babu hukumar ta isa ta karɓar ma wannan gidan hannuna.
Abin yayi, abin yayi, abin yayi kyau matuƙa. Ka dinga, ka dinga.